Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku su shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin tare babban malamin, wato babanmu Sheikh Abdullah Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malamin na sake maka maraba a cikin shirin.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Masu kallon da fatan za ku gafarce mu kasancewan shirin bai zo muku a ƙarfe 9 ba kamar yadda aka yi alkawari saboda yanayi na na'ura. Malam, saboda lokaci za mu fara tambayoyi, ansa tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp. Daga bisani kuma masu kallo layin mu abu ɗaya ke za ku iya kira bi idnillahi ta'ala domin aiko da tambayoyinku. Malam take ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi. Malam, tambaya na ita ce mace ce ta haihu bai fi wata 2 ba aka fara azumi. To idan ta yi azumin tana shan wahala kuma ba ta samun ruwan nono, shine mijinta ya ce ta ajiye azumi a bayan Ramadan sai ta ciyar. Malam, ya hukuncin hakan?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Shawaran da mijin ya bayar shine shawara wanda ya dace umarni Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Domin Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra.
Na'am.
Yayin da take shayarwa ta azumi za ta cutu ta ajiye da wasu ranakun da za ta rama.
Na'am.
Ita tana daga cikin masu mara lafiya.
Na'am.
Ta yankura yayin da ta samu kanta ta samu lafiya shi ta rama.
Na'am.
Ciyarwa cewa ta ciyar wannan magana sabanin malamai ne.
Na'am.
A malamin Malam Albani ya doki magana cewa Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar lokacinsu sun yi kamar ijma'i ne cewa mara ciki ko mai goyo, mai ciki da mai juna biyu da mai goyo in sun sha shi a yi ciyarwa.
Na'am.
An hada su da tsoho da tsohuwa.
Na'am.
To wannan fatawan da ya yi da ya dogar da fatawa Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar, Imam Maliki kuma ya fatawa sabanin wannan. Shi kuma ya faɗa magabata sahabai wanda suka fi waɗannan. Akwai Ali Sayyidina Ali, akwai Zaid bin Thabit, wanda sun tabbatar cewa mai shayarwa ko kuwa wanda yake da juna biyu suna tare da mara lafiya ne.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka in sun sha to su zo su yi ciyarwa ko su zo su yi rama azumin, ba ciyarwa za su yi ba.
Na'am.
Saboda Allah ya kasa ma mutum kashi biyu ne, in ma mara lafiya, in ma kuma abin da ya shafi abin nan mai lafiya.
Na'am. Na'am.
A saka su waɗannan mai juna biyu da mai shayarwa a cikin rashin lafiya suke, ba dalilin za su a ce shi tsoho da tsohuwa, shi da tsohuwa kasawa suka yi, shaka ware su.
So. Na'am.
Waɗannan kasawa suka yi ne ko rashin lafiya ne?
Na'am.
Kasawa waɗancan suka yi.
Tunda sun kasa ba ranar za su iya kuma.
Ba su warke, ba sa warkewa.
Eh, eh.
To waɗannan za su warke. Saboda shi ne rajin kauli.
Na'am.
Saboda haka ramuwa za ta yi ba ciyarwa ba ne.
Na'am.
Ramuwa za ta yi ba ciyarwa ba ne.
Na'am.
Ko shekara 10 ne, kai ko shekara 30 ne, don ba ta samu yi ba, Allah ya ce fattakullah mastata'tu.
Na'am.
Saboda in ta shar da shekaran da ya wuce, wannan shekarar ba ta samu dama, ba ta samu lafiya ba, a sa shekara mai zuwa. In ba ta samu ba, a sa shekara 10 jere ba ta samu ba, ta ringa kirgawa. Umarni Allah ne, faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayyami ukhra.
Fa'idatu
Ayyami fa jam'i ne, wasu ranaku masu zuwa.
Na'am.
Kuma Allah ce fattakullah mastata, me na garaje gurgudu.
Na'am.
Amma ciyarwa baka da nasi, tun ciyarwan nan ba sa ciki. Saboda mai ciki in ta yi azumi in mai shafe ta Ko ya shafi ɗan.
Mm.
Wanda sun Imam Malik ce to wannan duk abin da zata ji ko ya ji yaron rashin lafiya ne.
Na'am.
Haka ne mai shayarwa. Ya za a ɗauke su a ciki ka kawo su a cikin tsofaffi?
Na'am.
Wannan ba zai yi ba. Wannan shi raji. Mutane da yawa ana ba su fatawa na ciyarwa, ba su da wani dalili.
Mm.
Ga fatawa shi nali, ga fatawa kuma Zaid bin Sabit, kuma da su ne sama da su Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar, da hujja mai ƙarfi kuma.
Mm. Mm.
Dan haka Imam Malik ya tafi kai. Na
Na'am, malam, tambayar nan ana yawan maimaita ta, daga ciki har yanzu ma akwai wata tambaya irin wannan. Malam, duk lokacin da muka yi fatawa, musamman azumi ya kusa, ana yawan maimaita wannan fatawa. Malam, shi wannan kauli da kake faɗa na Ibn Abbas, malam, yani ba shi da ƙarfin da za a yi amfani da shi misali?
ba shi da ƙarfi. Karfin shine nassin ba sariha cewa mai ciki ko mai goyo
Na'am.
su yi ciyarwa.
Na'am.
Mafhum ayan suka fasara. Na fatan gane.
Mm.
In mafhum aya ne, ai waɗannan da su kuma suka ce a ramuwan mafhum aya ne.
Mm.
Shi mafhum aya, fahimta ayan sun fi kusa da sawab, tunda Kur'ani ya ce mara lafiya, mara lafiya, kowane irin rashin lafiya, su ajiye azumi su zo su rama.
Ba sarih ba ta.
A fata kana gane zance.
Na'am.
A can da dai wannan zai yutikuna fidiyatun ta'am.
Mm. Ta'am Mm.
A'a, ita matan rashin lafiya ne ko kuwa tana iya yi ne ta kasa?
Rashin lafiya.
Rashin lafiya ne. Na fata gane. To walladina yutikunahu bi ijma'i cewa shine soho da sohuwa wanda ba su iya ba. Amma mai ciki da mai goyo, in ma ita ta cutu ko yaron cutu, in ka hada su duk rashin lafiya ne.
Na'am.
Shi ka saka su a ciki. Kuma ga fatawa magabata sai nali da kuma Sabit, Zaid bin Sabit, waɗannan sun koro ajisin da dole a sallama masu.
Mm.
Na fata ka gane.
Na'am.
Ciyarwa da ka ce ita mai juna biyu ta yi ciyarwa, wace nasi? Wace nasi?
Na'am.
Babu.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka alkhairi. Malam da ke ce, malam, ina tare da mutum ne amma baya sallah.
Subhanallah.
Ko da ya ji ana sallah ba zai yi ba, yakan yi watanni kafin ya yi. Malam, ya hukuncinsa yake? A wata bai fiye ya yi sau ɗaya ba malam. Allah ya ƙara malam.
A wannan ni na tare da fatawa Imam Ahmad. Duk wanda kake gani baya sallah, ka ce musulmi ne amma jabu ne, baka da wani dalili. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fito karara ya ce bainana wa baina kufur wa shirka tariku sala.
Na'am.
Kalmomi ne wanda manzon Allah ya zaɓe su.
Eh.
Bainana wa baina kufur wa shirk a tariku sala. Kufur ma isa shaka ko zance shirka. Bainana wa baina kufur wa shirk a tariku sala. Tsakaninmu da kafirci da maguzanci da bota wani ba Allah ba shine bin sallah. Shine aka ce da Imam Ahmad cewa ai shi wanda ya inkari wajibcinsa sannan zai kafirta.
Na'am.
Ya ce a ko mutum yana sallah shi ya inkari wajibcinsa shi na sallah?
Na'am.
A to mangana ce na kunnen ka ce da nan yanzu mutum yana sallah, ina sallah amma bai ganta wajibi ba ne.
Amma baya ganta matsayin wajibi.
Shin za a ɗauke shi musulmi? Ina sallah na mai ce ba Allah ne sa ni ba, ba wajibi ba ne.
Kawai ga gandawa ne kawai na ganawa ne.
To kaga mujarrad wannan ma ko Allah ya sa a cikin kaba yake kwana, ai ba shi da sallah kuma kafiri ne. Barantana shi baya yi, baya yi da yana ganin wacce baya yi. Saraka mutum da baya sallah ragin kwala cikakken kafiri ne, tubansa shi ya fi masa. Sai malamai suke so a nemo shi i tuba ya daina. In ya kiyasar masa haddi,
Na'am.
sai masa haddi na ke cewa in an sar masa haddi a birnin shi musulmi, to wannan masa bani ne. Amma irin istinbatatin da Imam Ahmad ya fara yana da ƙarfi. Kaddara mujarrad ina sallah yana komai amma bai yadda ne faranta masa ba, wajibi ba ne. Ya saurari sallansa. Barantana mutum da shi ya kima yin sallah kuma ya san Allah ne wajibta masa, to me kenan? Me kenan wannan?
Malam, ka wannan fatawan su wanda suka ga cewa mutum baya sallah, shi yasa da malam su kafirta shi kai tsaye ko kuma akwai wasu matakai da ya kamata su bi misali?
Matakai shi na a tise shi.
Na'am.
A bashi umarni shi sa ai haddi na cikin mai tare sallah. An ci sai can ci sallah yake, a sar masa haddi ake yi.
Na'am.
Za a tar masa haddi a cikin ba gari ba dalili. Don me za a sar masa haddi? A sar masa haddi don bar sallah.
Na'am.
Ta yanzu wannan tun da ba haddi ne ina na ina wasansa, ya za a ɗauke shi musulmi?
Na'am. Allah saka alkhairi. Malam da ke ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin mace da take shiga tsakanin ƴan uwan mijinta? Mace take haɗa.
Wannan kure ne, kure ne. Ko ba yan uwan mijinta ba, ana so mutum zama mutum kirki. Shi mutum kirki shine mai gyara tsakanin mutane, barantanan wajen da gyaran su zai zama maki alheri.
Na'am.
Ki shiga tsakanin mijin da yan wansa, za ki yau bala'i na rabe zumunci, wanda zumunci kuma ba karam tashi hankali ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba karam tashi hankali ba, riƙe zumunci. Allah umarni ya bayar a yi zumunci. Mace kin je aure, ki doki wanda kike cikin su kama cikin su, musamman wajen aure.
Na'am.
Aure dangin mijinki su ne naki. Kin riga kin bar gidanki, shi dai lahira. Lahira ma ba wuri da kuke ba. Mace daga haihuwanka zuwa balaga shine kike tattare da iyayenki. Daga bayan kin fito gidan mijinki, ke ce mai riƙe gidan. Duk abin da za ku haihuwa annanki ne. Duk abin da za a yi annanki lahira da ishi ne in kuka zaman lafiya. Saraka wannan shine wajen da ka asasa, don za ki rushe da annunki. Saraka duk matan da suke zuwa wajen aure su dinga ligima da uwa miji, da kannen miji, da dangin miji, kawai mijin suke so, wannan ba aure suke so ba. Ku saya in sun ma ba daidai ba, kake gina su da alheri.
Mm.
Wayansu kuma kannen miji musamman mata da uwa ba sa so su ganin matan da take aure abin nan musamman ana ganin suna zaman lafiya.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shirme ne, maguzanci ne. Allah ya samu dace.
Malam. Yace assalamu alaikum, Allah saka da alkhairi. Malam, mutum ne yake sayan shanu yana sayarwa, wani lokaci sukan kai nisabi, amma kafin shekara ta zagayo sai ya sayar da wasu. To har lokacin da shekara zai kuma ba su kai wannan nisabin ba. Malam, ya zai yi?
An gane ba.
Yana sayan shanu yana sayarwa misali, to adadin su ya kai misali adadin zakka misali, adadin shanu misali.
Adadin me? Ta ci gaba.
Shi yana so ya maka magana cewa adad haul, haka yana magana ga adad wal haul.
Shi inda nasa ya ajiye su ne, ba ciniki ke masu ba, magana daban ne. Wanda ajiye shanu yana sayar da su, to lokacin ba ƙirga shanu ake yi ba. Ni kasuwanci ke da shanu, to ba adadin shanu shi ya kai 30 ba, kuɗin da ya tara shi ake magana,
Ba shanun ba?
ba shanun ba. Kina gane karatun? Mutum ne yana da shanu 40, 50 ko 30, amma ba kiwo ke, ina kiwon sun don isar da su, ba kiwo na su haihu mallaka ba, a'a, isar.
Na'am.
To wannan lokacin ba ƙirga adadi ko shekara ciki ko 100 ne, ba zaka za fito a cikin adadin shanun ba ne, kuɗin za fito da su, zakan cikin abin da shanu kuɗin ya tara ne.
Kuɗin da ya tara ko za musu kuɗi su shanu?
Su
Za mu shanu kuɗi?
za a yi masu kimansu ne.
Za musu kima?
Eh, mutum aikinsa ya doki shanu ya kai Lagos. Shi shekara ciki na da shanu guda 40 da wani kuɗi annunsa.
Na'am.
Ba zai fito da zaka akan shanu 40 ba ne. Ya san kuɗin da ya sai shanu da kuɗin da yake hannun shi zai fito da zaka. To amma yana kiwo ne, to sun kai nisabi 30, shi shekara ciki shi fito da zaka. Amma ina kiwo ne sun kai 30, amma kafin shekara kewaye bala'in talauci ya same shi ko buƙata ya taso shi ya sayar, shi suka kai 27, 28, ba zaka kai, saboda lokacin sunansa fakiri, bai kai ba, bai kai nisabi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine magana.
To Allah saka da alkhairi. Aka muna da wata akan layi. Assalamu alaikum. Maman Zainab daga Ikara. Assalamu alaikum. Maman Zainab tana tare da mu? Tayyib, ina ga layin nan ta yanke. Malam ne ce assalamu alaikum, tambaya ta malam, yara na ne ba sa ji. Wace addu'a zan dinga musu malam?
Kage mata masu hankali suke wannan tambaya. Yara yanzu shi da addu'a.
Na'am.
Rashin ji yara suna kanana kara masa su da tisewa da yawa. Kau da hankali ake, kar kowane abu kake gan ka ringa faɗa.
Ka ringa sa su yin aiki alheri ko sun ki a ringa lazimtan su, kar kullum faɗa ke faɗa kullum baya kawo alheri. Shi sa Anas yake cewa manzana sallallahu alaihi wasallam bai taba ce me yasa ku yi kaza, me yasa baka yi kaza ba, don me ka yi kaza. Eh, wannan manzo Allah bai ce. Saboda haka wata na ba surutu ba su ba masu ido kuma sa su a tise su. Shi sai alkima hade da addu'a.
Na'am.
Ba wani addu'a musamman da aka ce a ware, amma addu'a shine cikin sujada ko an sha azumi a ce Allah ya shirya maka zuriyanka. Wannan shine babban addu'a.
Na'am.
Na'am.
Mace salamu alaikum. Malam, ayi nasiha game da yaran da suke shaye-shaye da bijirewa iyaye. Na gode.
Wannan mafi yawa iyaye suna da laifi a kai a karon kalmar Habib. Shaye-shaye yanzu abin da ake ciki, duk bala'in da kake ga muna ciki mafi yawa akan shaye-shaye ne, da kisan kai da zuba da gini da abin da kake gani.
Na'am.
Malam, bala'i bai kai shaye-shaye da shan giya ba.
Na'am.
Shi ke lalace mara rayuwar da muke ciki. Kuma iyaye suna da sakaici ne farko, kuma a hada da addu'a, kuma a hada su da abokanan ki, kuma a tise su kuma da yin karatun Kur'ani da ilimi, a raba su da miyagu abokanai.
Na'am. Na'am.
Wannan shine sa kuma in ba sa ji ka hada su da hukuma masu horon masu shan ƙwaya, kar ka ɓoye su. Shi hukuma su taimaka da tarbiyyar da kake so ka yi. Wani yaro ya shiga hannun hukuma suka koya masa hankali ba zai sake ba. Saboda haka ba ɓoye mai laifi.
Mm.
Allah yarda.
Allah saka alkhairi.
Na gode. Na'am.
Mace salamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce ta yaya mutum zai san gabas? Ta ce an yi min aure ne a gidan da ban gane gabas ba. Idan na fita sai in gan da ake sallah a masallaci daban da inda ni aka nuna min a gida cewa shine gabas.
An masa aure.
An mata aure sai aka yi ta wani waje kamar wani gari daban, ba ta san ina ne gabas ba.
Eh eh eh.
So sai aka ce mata ga gabas ɗin. So nan take sallah, amma ta fito waje sai ta ga mutane kamar nan suke sallah, ita kuma nan aka nuna mata a cikin gidan.
Ba ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ya za ta san gabas misali?
Gabas wajen da mutane suke fuskanta tunda ba garin ta ba ne.
To mata ta samu akasi
Ai ba ai nata ne, tunanin ta ne wannan.
ko kanta ya juye ne.
Amma duk jama'a kariya suke yi. Ko kai man ka kai wani wurin wani lokacin ba za ka gane eh shi ga ka rikice.
Sai
Wani unguwa an shiga da kai shi ga gan da yamma ake fuskanta. Wannan juyewa ne.
Na'am.
Ita da ta bi wajen da mutane suke fuskanta.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata ce sunana Adamu Hassan. Ya ce ina zama a garin Jalingo. Malam, tambaya na a nan shine idan mutum yana sallah sai aka yi ruku'i amma shi yana tsaye bai san ma an yi ba, maybe yana ta tunani har aka taso, to malam ya sallah ta suke?
E bi su. Amma ya gama shi yadda wannan raka'a. Shi kausa a ya ruku yaushe.
Ba zai ruku'u ba, zai ci gaba da sallah.
An tashi wani rukuni an kai rukuni na biyu.
Na'am.
Da suna rukun farko shi bi su. Amma in cikar rukuni zuwa wani rukuni ba zai sa kuma ju'ila Imam li yutamma bi.
Na'am.
Ya yi ruku a rukuni ya yi sujada a sujada, amma lokaci an tashi daga wannan rukunin zuwa wani rukuni ba yanda zai yi istidrakin sa.
Na'am.
Ibisu ana gama sallah shi tashi yadda wannan rakan da rukun ya wuce masa.
Kawo ta.
Shi kawo wata shi baji.
Na'am. Ce assalamu alaikum malam, barka da rana. Malam, ni ce nake so in fara rubuta littafi, irin littafi na labarai haka. Kuma ƙagaggen labari ne. Ba na gaskiya ba ne. Kuma a cikin labarin akwai darussa da za su faɗakar da al'umma da sauransu. To malam, shin ya halatta in ƙirƙiri waɗannan labaran?
Amma karkace gaskiya ne. Kagege wanda kamar nasiha ce wanda yara za su gyawon hankali yara, amma ba za wanda akwai kamar a ce wani mutum kirki ne ya taba yin kaza, ya taba yin kaza, amma ba ƙarya zunzurtu ƙarya ba na akwai alamansa.
Na'am.
To yi ba laifi, amma kagegen babu shi kuma kamar da shi kamar daidai yake, wannan bai kamata ba.
Na'am. Na'am.
Allah baya son ƙarya ko yaya.
Na'am. Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce sunana Aisha malam daga Damaturu. Allah ya jarabce ni malam da faɗan wasu abubuwa wanda ba su dace ba a cikin zuciyata. A zuciya nake ji nake faɗan waɗannan abubuwan. Nayi na yi na daina amma abin ya gagara. Nayi addu'a na yi addu'a, har yanzu hakuka nake cikin addu'a amma har yanzu abin ya daina bari na. Malam, wasu addu'o'i ya kamata in dinga yi domin
Ba faɗa abubuwa ba, tunanin abubuwa dai. Tunanin da ban faɗa abubuwa shi faɗa sha an faɗa shi harshe motsa, tunani ne wannan.
Ta tana faɗa a zuciya, eh, ya motsa. Na'am.
Kuma Allah baya kama mutum shi yadda wa mai na yi. Yanzu na gaya masu irin waɗannan kafirci ne wani isa kimsa zuciyarsa. Ringe tunanin miyagu ko shin waye harce Allah menene ajini mai ita wannan.
Na'am.
Abu ɗaya za a yi.
A ringa zama wajen da ake ilimi, kuma a ringa yawan zikiri, a ringa neman istighfari. Amma kawai mutum sa wannan gaba. Ai akram kallah Mala Habib, shi sa Allah yake cewa mutum ikalli halittansa.
Na'am.
Shi kaɗai aishe shi akram kallah. Mala Habibu, mutum ya kalli da dan adam sama ake duro su kamar ruwa. Katu a ganka ka duro kamar ruwa. Ana raye. Shi wani ya doki ruwan mani, dugun mani, shi ce kaga wani katun nan, duk abin da kake ga a nan cikin mani ya fito, wala shayin kare. Shayin kare. Amma ɗauko mani ka duba farkonka. Shi sa fa Allah ce fa afala tubsirun. A cikin wannan dugun mani malam aka haci fata, aka haci ƙwaƙwalwa, aka yi jijiyoyi, aka yi ido, aka yi kunne, aka yi hanci.
Da ƙashi.
Hanci kuma akwai masdarin da yake can wanda ana jin kanshi, in kayan gaba za ka gan shi ba. Fata ne da wasu gashi da kura, shi kawo maka saƙon da babu irinsa.
Na'am.
Ga kunne, duk irin waɗannan baki dan a cikin dugumani ƙwaya ɗaya ne. Wani irin tunanin dan adam zai yi? Wannan fatan da yake annunmu a nan da za mu ci abinci, da wannan fatan nan shine nan ba za ka iya ci abinci ba, zafin tuwon ba za ka iya ba, nan zai iya. Da an doki wannan fata an sa kasa ba za mu iya tafiya ba.
Subhanallah.
Duk irin waɗannan ido makala nawa ne? Sauraka mutum Allah ya ce fala tubsirun. To me ma mutum zai sai kalli Allah nan da mai hankali ne, duba sama da kasa yadda yake juwa da hakan kansa, da yake kake fusari, yadda kake ci abinci, bai ishe ka ba. Wace kwankwato za ka yi?
Subhanallah.
Kuma duk arne duniyan da ka san shi sun yarda ko wani abu ina da fawa bayan ko shi da ko ya faɗa abin da ya gani dama. Amma mutane da arna da kafirci sun bisa da sun yarda ko wani sunansa Allah.
Allah.
To domin na shakka. Allah ya kiyaye malam, Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
Malam Maryam, salamu alaikum. Salam. To layin ma Malam Maryam yake.
Na'am.
Malam, wannan tambayoyin suna yawan zuwa na maganar shakka da faɗin abubuwa a cikin zuciya.
Eh, wallahi mana gangan ne.
Malam, yake kawo wannan abu?
Ganga sakaci ne. Akan kallawo baya bukatan, akwai abubuwan da yake buƙatar shakka, akwai abin da baya buƙatar shakka. Akan kallawo fitra, fitra baya buƙatar malam, ko baka san ko maukaci da kai, in kawaye ka kalli yadda ranar take tafiya da yadda Allah ke juye zamani da iska yake kadawa. Wannan iskan da muke shaka, kaga ba waje muke ba, iskan da muke amfani da shi, da an ba dan adam a ringa tura iskan kowane gida, wannan iskan da muke shaka ya zaka iya yi? Allah ne ya tsara wannan iskan da yadda zai amfani da mu da rayuwar mu baki ɗaya, da ci da sha da komai. Har mutum zai tunani na shakka ma ko wani cana akwai wani abu ana kira Allah. Haba jama'a, gangan ne fa, shaitan ne ke wasa da bani adam. Saraka mutum nisanci wannan abu, ringa ji wurin da ake ilimi, ake tabbatar da ujir Allah. Wannan shine arna ma sun yarda duk yare akwai sunan Allah ciki, duk yaren duniyan nan. Kuma wanda suke ba Allah babu abin nan, suna da wani abun da suna gani shine ya fara a wannan abu. To wannan abun da ya fara duniyan nan, to shine Allah. Ko sun inkari, ba na saman duk tugiyanu America da Faransa da sauran ƙasashe, wani ya ci ubansa na yayi sakwa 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 dan sakwa ubansa yi a tara mu baki da duk duniyan nan da hankali mahaukata da masu hankali masu shan giya, a ce mu yi sakwa sakwa sakwan kwarkwaya ɗaya mu yi shi, ba zan iya ba. Kowa ya zo sirara ne, haka zai sake komawa. Wannan tunanin aka maka lawo shi ka sa kanka ne, ka sa kanka ba abin da ba za ka iya ba.
Mm.
Shakka gujinsa ake yi.
Na'am, to Allah kare mu. Malam Abdullahi, salamu alaikum.
Na'am.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau.
Malam Abdullahi, me tambayanka?
Ina na kira waya don ina yi wa malam fatan alheri.
To malam yana ansa.
Eh, ina gaida malam, ina yi malam fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Akwai tambaya Malam Abdullahi?
Na'am.
Akwai tambaya?
A ba da tambaya wallahi.
To muna godiya Malam Abdullahi. Sai da safe. Malam lafiya.
Masha Allah.
Malam ce assalamu alaikum, na malam fatan alkhairi. Malam ce ina tambaya malam, mutum ne zai fitar da zakka, ya ware kuɗin da zai bayar na zakkan, ya ware kuɗin da kuma zai yi sana'a da shi kamar jarin shi kenan. Sai aka yi rashin sa'a malam, barayi suka ɗauke kuɗin da ya ware zai yi sana'a da shi, sai ya rage saura kuɗin da ya ware na zakka. To malam, wannan kuɗin, malam, kuɗin shi ne ya zo ya lissafa kuɗin zakka, sai cire kuɗin zakka ya ajiye a gefe.
Ya yi me?
Sannan kuma ya ajiye wani kuɗi ce zai yi business da shi, zai kasuwanci da shi.
To ana zaune kafin ya ba da zakkan sai aka zo aka sace kuɗin sana'a, sai zama to ya zama fakiri, sai kuɗin zakka ne yanzu hannun shi. Sai ki ce malam zai iya amfani da wannan kuɗin zakkan ya yi kasuwancin shi da shi, daga baya sai ya mai shi kamar ana bin shi bashi misali zai biya daga baya.
In zamanin zakkan bai wuce ba, bai wuce ba.
Kamar yaushe ne zai wuce ma?
Ka san akwai wata, a ce wannan watan zai fito da zakka, shi farko ya ware kafin ya fito da shi, shi aka sace.
Na'am.
Kagan zamani na nan kenan bai ci ba, ya zama fakiri.
Eh. Na'am.
Kagan zama fakiri, in ya amfani da wani kuɗi ba wanda zai tambaye shi. Amma watan da zai fita ya wuce, ya yi sakaici bai fita ba, shi aka sace. To ko ya juye kuɗin ana bi shi wannan bashi,
A matsayin bashi kenan.
a bashi ake bin sa. Amma dai watan bai kare ba, zamanin bai kare ba, shi aka sace, eh sunansa ya koma fakiri, wannan bai hau kansa ba.
Na'am. Na'am.
Na fata ka gane.
Na'am.
Na'am.
Mama Hawa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da fatan kiya cikin ƙoshin lafiya. Mama Hawa, mai tambayan ki?
Lafiya lau, ina yi wa malam fatan alkhairi.
To malam ansa.
Muna neman kuma barin addu'a, ina da yaro ba shi da lafiya kusan shekara 4 baya zama wallahi, malam a taimaka mana da.
To Allah ya ba shi lafiya.
Lebas lafiya, lebas lafiya, lebas lafiya, ba ai Allah.
Amin.
Na'am.
Na'am. Ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Malam ce malam mama ta ce ta yi rashin lafiya tsawon shekara 6 kuma ba ta yi azumi ba har ta mutu ba ta samu lafiya ba. Malam muna so a ba mu fatawan azumi ya kamata mu yi. Shin za a rama mata ne ko kuma shikenan?
Ba za a raba mata ba, ba ta warke ba.
Na'am.
Inda ta yi rashin lafiyan bayan wanda ta warke ta yi sakaici, sha lai karburenta, sannan za a rama mata.
Na'am.
Amma ita tana fama da rashin lafiyan, ranakun da aka mata alkawari ta rama bai zo mata ba.
Na'am.
An ce min ayyama ukhar, waɗannan ranakun da aka ba ta dama ta rama bai so mai ta ba.
Na'am.
Don tura wannan lokacin duk wannan zamanin da take cikin rashin lafiya ne, lokacin kuma ba kallafa mata azumin ba, sai aka za a rama mata ba. Ramun azumi na fita bakance, shine first class. Mutum ne ya yi bakance zai azumi, shi ya mutu, to iyalai wajibi su yi masa wannan azumin.
Na'am.
Shi mutum ya yi azumi ya same shi ya rashin lafiya, sannan ya yi sakaici har azumin ya har ya zo ya mutu ya warke. To wannan su ne malamai wasu ba duka ba sun ci a rama masa wannan saboda sakacin da ya yi.
Na'am.
To amma mutum da yake cikin rashin lafiya bai warke ba, doka ma bai hau kansa ba azumin, tun da yana cikin halin da ba ce yi ba, saboda ka ba rama masa nan wani.
Na'am. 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 Malam Kabir ya tare da mu. Salamu alaikum. Ahmad Kabir. Salamu alaikum. Malam take ce tambaya ta ita ce don Allah akwai wani bambanci tsakanin amarya da uwar gida a addinance?
Wannan me ake so ne? Kaga sha ni iyayenmu. Wannan ita ce ta riga wannan, ita kuma ta zo wannan.
Na'am.
Ko cikin dabbobi na akwai babba. Cewar gidan ma na ita ta riga gidan kuma tana da yaya kon Allah ya bata, kai kuma na amarya menene ko da masanta.
Na'am.
Amma duk da sunayen ba ce wani gina wannan a zalunce wani ba, wannan shi ne.
Na'am.
Amma uwar gidan waye ne duk dai duk yadda ko ma waye dai dabbobi na akwai wanda akwai babba. Ita ta riga ka ta auren kuma wannan amarya ne, amma ba dalilin za a ce a ɗauki wannan sunan uwar gidan ko amaryan a cuce wani, ba yadda ba.
Na'am.
Amma ka sa sunan da ka gani dama.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Aminu, har kana cikin ƙoshin lafiya?
Alhamdulillah.
Malam Aminu, me tambayan ka?
Yawwa, tambaya ta ita ce, kusan ba tambaya ba ce ba, ina neman addu'a ne. Ina da mahaifiya ta samu stroke.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Wajen shekara 2 kenan muna ta fama da asibiti da magani.
Subhanallah.
Kuma ba ta magana. Shekara 2 kenan Allah ya ɗauke mata magana.
Allahu akbar, Allahu
La hawla wala quwwata illa billah.
Muke neman fatawa don Allah malam, in akwai wata addu'a wadda za mu riƙa yi mata, to da Allah muna bara.
akbar, Allahu akbar.
Kuma sannan muna neman addu'a don Allah a samu a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya dinga yawan bashi ta. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Malam, wannan tace tambaya ta ita ce ya halatta a yi magani da kashin akuya? Ta ce wani magani ne aka bata na fitsarin kwance da za ta ba yara. Aka ce ta dinga jika kashin akuya ƙwaya 7 Sai ta ba su su sha. To malam, ya hukuncin haka, za ta ba su sha ko kuma?
Ai kashi akwai, ai ba najasa ba ne, ba najasa ba ne.
Na'am.
In ta yi ba komi, ba najasa ba ne, ba komi a kai. Dabbobi bahaimatul an'am, shanu, rakumi, akuya, rago, duk waɗannan abin nan su ba najasa ba ne.
Na'am.
In za a amfani su, a amfani da su, da fisarinsu da turosinsu ba najasa ba ne, inda ba zai cuta da mutum ba, kuma ba zai cuta da mutum ba, an yi amfani da su an gani.
To malam, a ta ɓangaren lafiya ba cutarwa?
Yayin da manzala sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina su wanda suka hijira suka zo, cuta ya same su, wanda zan ce bishara kum sha fisarin rakumi, soki suka samu.
Kuma A lokacin raƙumi ne.
Eh, na rakumi ne.
Ya zo da raƙumi.
Eh, amma ana mangana ci cewa shi sana ce waɗannan abubuwan da aka ƙirga bahimatul anam, dabban da ake ci, fisarinsu da wannan ba na gesa ba ne. Saraka ba da yin zaka ce cin sa haram ne, shi ne akwai cutarwa a ciki, ba cutarwa ta shi.
Kenan malam tambayi likitoci kenan a tabbatar.
A'a, ba zan ce abin nan ci shi ne asali.
A ai ba magana najasa, maganan kuma lafiya.
Eh, shi ne ka ce cinsa ba asali, shi ne asali. Yanzu dabbobin da kake ci, ai ba ta ka ci hanci, ka taba cin hanji, ba za a rasa wani bayan gida a ciki ba.
La malam, cin nama shine asali, amma ba cin bayan gida ba.
A'a, amma ai shi ne na ce hanji ana cin sa.
Aiwa.
Eh, hanji baya kunshe da wannan ba.
In an wanke.
Eh, an wanke, amma wasu yana saura ba yadda ai.
Eh, an wanke. Anya kuwa. Ba wanke da kyau ba. Malam Musa, salamu alaikum.
Da
Malam Musa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawa, don da barkan ku da aiki, ina mata fata alkhairi.
To malam na ansa bai tambayar ka, Malam Musa.
Amin, amin, amin.
Ina tambaya ne, wato mu muna ɗan zuwa kasuwan ƙauye ne haka, muna zuwa kaman kusa da garuruwan mu akwai kasuwa, muna zuwa mu je mu dawo washe gari mu sake zuwa. To duk sati dai mun samu mun je muna halin lafiya muna zuwa wannan kasuwanni.
Malam Musa, dan sake maimaita kwantura ku dan rage mana karan speaker nan yayi yawa.
Karan ya yawa.
Malam Musa, dan sake maimaita tambayan ka.
Nace ina tambaya ne dangane da kasaru. Na rage matsalar daga wajen ku ne to ni din na rage. Hello? Nace matsalar daga wajen ku ne, ni na rage nawa. Hello?
Malam Musa, ina jin ka, ci gaba da bayani.
Yawwa, ina tambaya ne mu muna ɗan zuwa kasuwannin ƙauye ne haka.
Na'am.
Duk sati dai za mu je gida muna halin lafiya. Shi ne nake tambaya dangane da kasaru. Shin yaya ya halatta ne idan na je wannan kasuwa na yi kasaru ko ko dai ba zan yi kasaru ba? Amma duk sati ɗaya dai na halin lafiya zan je washe gari na dawo.
A kasuwan ne kake sati ko kuma kwana ɗaya kake ka dawo sai wani sati?
A kawai idan sati sati nake ci, amma idan na je na ci wannan kasuwar zan wuni da yamma sai na dawo gida, washe gari ma kuma zan sake zuwa ta wani garin hakan.
Na'am.
Eh, shi ne nace to ya halatta na yi kasaru ne ko bai halatta ba?
Malam Musa, afwan. Idan ka je kasuwan ƙauye za ka je kai kwana ɗaya sai ka dawo gida kai sati ɗaya?
A ba zan kwana ba.
Na'am.
Sai ka je na kuma.
Idan na je na wuni, idan na wuni na ci kasuwar sai na dawo.
Ok, kana nufin idan wannan yinin da za ka yi a kasuwan za ka yi ƙasar ko ba za ka yi ba?
Yauwa, na eh, amma duk sati in ya je ina halin lafiya ina zuwa wannan kasuwa, ina zuwa kaman kasuwa uku dai a cikin sati ɗaya.
A'a kai, kar ka ci sauran.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Yau sai kuma tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Shin idan kaman kana kallon karatu haka, idan aka zo kaman za a tashi malam idan yana addu'a, shin kai ma za ka ɗaga hannu ne ka karɓi wannan addu'an da ake yi?
A cikin sallah?
A kamar kana kallo a TV haka, idan ana wa'azi kamar an zo tashi ba ana addu'a ba?
Na'am, eh.
Yauwa, to na wannan addu'an kai ma za ka ɗaga hannu ne a karɓa tare da kai, kai da kake kallo a TV.
To za ka ji bayani insha Allah.
To masha Allah, ina malam fata alkhairi.
To a kwana lafiya Malam Musa, muna godiya insha Allah.
Amin, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Masha Allah, muna neman addu'a malam.
To Allah saka alkhairi. Na'am, daga cikin amma an tambaya akuya malam. Na malam ta ce assalamu alaikum malam, ina na wuni, tambaya ta malam, mu biyu ne muna zaune a gida ɗaya. To ita babban idan ta iske karamar a waje ba za ta iya gaishe ta ba.
Wace ce?
Babban.
Eh.
In ta zo ta karama misali tana zaune a waje ba za ta gaishe ta ba. To malam, ta cewa a musulunci waye ya kamata ya fara gaishe da ɗan uwansa?
Kowaye dai da girmansa, in ka zo ka samu mutum, kai zaka masa salama. Allah ya sa shekaran ta ta kai irin shekara na biyu Nuhu, ta zo ta sami Amina ta gaide ta.
Na'am.
Kuma muna so mu gaya mata, shi kishi hasada ne.
Subhanallah.
Hasada ne. Hasada kuma ba za a ji daji ba. Ba yin da za a yi abin da Allah ya kaddara Allah zai ma kishan zai so zai rage ma. Kuma na kishi ne don ƙauna mijinki, kina nuna wani mutum ne ka samu, kika samu ya zama maki daidai kuma alheri na gare ki, kuma kana kaunan wannan abu.
Na'am.
Shi wani na so ya ƙwace ma. To ka so abin da mai shi yake so mana. Amma yayin da kin ce kina kishi ne mijinki wani abu ne, kuma kina kin abin da shi ke so, to me aka yi kenan?
Na'am. Subhanallah.
Kuma yanzu inda abun Allah bai halatta shi ba, sha ci saɓani.
Na'am.
Amma kishin da ake yi, kada ki yi ƙoƙari dokokin auren ki riƙe.
Na'am.
Don mijin da ya kuskure ya cuci iyalinsa, ya yi meri zuwa wani, Allah zai saka maki. Amma yanzu kawai mujarrad an ce za a yi kishi, shi ma ta shiga tasuniya, ki dinga doko kawanke wanda ta zo ita ma tana nema abin da za ta ci. She ki ce ita baka suka ganta. Nan wata ta zo min tana cewa ga kishiyanta, ita ma an kore ta gidan fa, amma tana cewa tana ganin kamar kishiyan da ta fita ita ne ta mata magani. Na ce to inda za ta iya magani ta yi ta zauna gidan mana.
Magani ta ta zauna. Na'am.
Auham ne a doki siffofi Allah ba kishiya, shirka bai shiga ciki. Me laifi in dai mace in an samu miji an aura ina ce da ku kuna zaman lafiya, mene ne ta tashi hankali in an yi hankura? Ina bala'i. Babu shakka ko wasu matan da an aure su su zo sun ga bala'i da birne-birne da cuta da uwar gida. Waɗannan bala'in nan, wannan ya kamata miji tashi a tsaye.
Na'am.
Miji bai wannan ba, kina ganin zaki cutu wannan lokacin shi ki nemo mara ba wurin. Tun da ana gan abu aikace ana cuta da kai wanda ba na irin tunanin ku ba ne, ba irin zaton ku ba ne, ba irin hayaniyan ku ba ne, har a gaban la kina da dalili.
Na'am.
Amma kawai mace ana aura ka ce wai don bai na aka kara ma auren, kin lallaba zuciyanki ba za ka hankura ba, don me aka kawo kawai ba ka tausaya mata, shi ita ma neman mafita take ba. Me ta yi? Saduwan da mijin ya yi ma shine tashi hankalin ko abincin za a ci. Me za ki a dawo da shi? A dawo da ita menene? Menene cutarwar da ke ciki? Wannan rayuwar ba daidai ba ne. Fiyayyen mutane sun ki sun an masu mata, fiyayyen mata an yi masu kishi.
Mm.
Ba tura da kuke kokoyar da su. Su a cikin rayuwansu zina halal ne. Namiji zai fita ji barnan da igin dama ya sake zo ya same ki. Saboda ka rayuwarmu da nasu ba ɗaya ba ne.
Gaskiya.
A ringa bambanta addini da dabbanci.
Na'am.
Allah ya kiyaye. Na
Malam Maryam, salamu alaikum. Malam Maryam. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Maryam, me tambayan ki?
Eh, tambaya na shi ne, kamar mutum hakan nan ne, idan ya tafiya a
Na'am.
ta wuce
Malam Maryam, sauti kina yankewa, in saki maimaita mu ji.
kamar ina tambaya ne akan sallan azahar ya wuce.
Na'am. Malam Maryam, ba ma jin ki da kyau, dan daga muryar ki.
su ba ku dan daga kadan, a daga sautin kadan.
A ƙara mana sautin da control.
Na ce wai ce ina
Malam Maryam?
kamar da na tashi sai kuma da azahar.
Malam Maryam, layin ki ba ke ko muna jin cewa sallar azhar, sallar azhar, ba mu ji sauran bayanin ba. Ko za ki sake kiran mu?
A tosaya ma waɗannan kuma da ka rubuta.
To malam, tambayar da suka aka karɓa na waya, muna da maman Hawwa malam ta nema addu'a, tana da mara lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Amin da Kaduna malam, mahaifiyansa ita ma rashin lafiya, stroke, ya nema a mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya.
Shi ina son gaya masa wanda ya tambaya cewa mahaifiyan ta shekara 2 tana kwance ba ta komi, wannan gyarabawa daga Allah.
Na'am.
Ya tsaya kar gaji a kan wannan yankura, shi zai sa su bashi shiga aljannansa. Kar gaji.
Na'am.
Allah yana da gyarabawa iri-iri. Kar gani tana kwance ba ta iya motsi ta komai, gyarabawa ne daga Allah.
Na'am.
Ba abin da Allah baya yi.
Allah ya ba ta
Ya tsaya ya kula da ita, ya kula da ita, ya ringa addu'a Allah ya sa ta rabu lafiya, duniya lafiya.
Na'am.
Amma kar kuskura ya gaji, i damu kuma ta zace zuci Allah ya kashe ta.
Subhanallah.
Saboda fiye da shekara 3 ake goyo kana cizonta.
Wata haƙuri.
Eh, kana kashi kana fitsari. Saboda ka yi hankuri, a yi hankuri da ita, za ka samu yarda Allah. Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Duk wanda suke nemo addu'a, Allah ya ba su lafiya. Na.
Malam Suleiman daga Cote d'Ivoire. Malam Suleiman, salamu alaikum. Da fatan ka ci ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, ina malam fatan alkhairi.
Allah ya ansa.
Masha Allah, masha Allah.
Me tambayan ka?
Ina da tambaya.
Na'am.
Kamar bambancin istibra'i da kamar shika, kamar shika kuwa.
Na'am.
Idda, idda.
Bambancin istibra'i da shika da
Idda.
Da id. Tayyib. Akwai tambayan? Akwai tambayan? Na'am. To layin Malam Suleiman daga Cote d'Ivoire yanke. Malam Musa ke magana akan cewa yana zuwa fatauci ne kasuwannin ƙauye, zai je yini a kasuwan ƙauye sai ya dawo daga baya. Idan je kasuwan ƙauye malam zai dinga yin ƙasar ne. Ya ce kamar a cikin sati kan je misali kwana 3, kwana 4 wannan.
Ya rikice magana soki ke ko so nawa zai tafi kawai ba wannan hana shi. Bai kamata ya shiga da shi a cikin tambaya ba. Ko yaushe na masu motocin bus na ba kula cikin tafiya suke ba.
Na'am.
Tambayi shin kawai da yake tafiyan nan kawai ya kai sunansa tafiya?
Na'am.
Inda kamar zuwa unguwa ne, kamar nan muna da kasuwa Ungogo, Ungogo a cikin Kano yake, ko kasuwan da ake sai da dawanu a cikin bayan gari ke.
Na'am.
Ba za a ce shi ana ce ba za a ce kawai ba, amma kawai da za a ce sunan tafiya, to kai ƙasar in ka dawo kuma ka cika sallanka.
Tafiya ba. Ya ce Na'am. Na'am.
Allah ya sa yau ka tafi wannan, gobe ka tafi wannan, sunan ka mai tafiya.
Gobe ka koma. Na'am. Ta saka alkhairi.
Na'am.
Tambayar ta biyu malaki magana akan cewa misali kila yana kallon Africa TV sai ana addu'a, shi zai ɗaga hannu shi ma ya dinga cewa amin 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 saboda
Na ce amin dai na ji, dai na ji ana addu'a, ya ce ba daga hannun ba, ya ce amin ba laifi. Eh, ba wai zance daga hannu ko ka daga hannu, in dai dan wanka kana ji na addu'a mai kyau, ka ce Allah ya karɓan mana baki da yana da kyau.
Na'am. Malam Fatima, salamu alaikum. Da fatan kiya cikin koshin lafiya. Malam Fatima, mai tambayan ki?
Na ce ni ina da tambaya ne dama.
Bismillah.
Yawwa, to tambaya ta a nan ita ce lokacin na haihu ne cikin azumi.
Na'am.
To kuma akwai jinin nan na biki da ko.
Na'am.
To kuma shi ne sai na azumin da ban yi ba.
Na'am.
Kuma a miji na sai na ciyar. To da na ciyar kuma da jinin ya tsaya sai na ci gaba da yin azumi.
Da kika yi mene?
Ai wannan.
Da kika yi mene sai jini ya tsaya?
Eh, da lokacin da jinin ya tsaya kuma sai na ci gaba da yin azumi.
Na me kika yi jini ya tsaya?
Na ce lokacin da jinin ya tsaya.
Na'am.
Ai lokacin na haihu.
Na'am.
Haihu a cikin azumi, to kaga dole sai akwai jini.
Na'am.
Jini, jini.
Na'am, ci gaba.
Kana ji na?
Na'am.
To da jinin ya tsaya ne, ni kuma sai na ci gaba da yin azumi. Shi kuma da nake yin ina jinin biki ne kuma sai na ciyar da mutane.
Kika ce
Ya halatta yin haka ko?
Kin azumi kuma kin ciyar?
Eh.
Saboda me?
Me kika ciyar?
Saboda me kika ciyar bayan kin azumin?
Yawwa, a farko na yi azumi.
Na'am.
A farko na ciyar, sannan da jini ya tsaya kuma sai na ci gaba da yin azumi.
Mun ji.
Ok, wannan kwanakin da baki na farko ba lokacin kina jini shine kika ciyar?
A'a, ai akwai abin da azumin 70 wanda ake bi na ne.
Na shekarun baya kenan?
Kuma ina da ƙaramin goyo lokacin.
Na shekaran baya kenan?
Eh, shi ne.
Na'am. To zaki ji bayani insha Allah. To malam, a gurguje ana neman lokacin shi.
A'a, ba shekarun baya ba, na wannan watan dai ban ce.
To kai.
Na'am?
A'a, ba shekarun baya ba.
Wani azumi kika yi, wani azumi kika ciyar? Bambanta mana wannan wani azumi ne kika yi, wani azumi kika ciyar a cikin wannan watan, shine muke so mu gane.
Ok, azumin a cikin azumin na haihu.
Aha.
Azumi nawa kika ciki, nawa kika bar kika ciyar?
Ai akwai jinin biki da nake yi.
Aiwa, aha.
To wannan jinin biki da nake yin sa, to shi ne ni kuma kawai sai na ciyar. A maimakon wannan tsawon azumin da za a bi ni ramuwa.
To zaki ji bayani insha Allah.
Yawwa, guda 12.
Ok, tamam. Zaki ji bayani insha Allah.
Na?
Zaki ji bayani insha Allah.
To shi kenan, na gode.
Yawwa. Malam Suleiman, malam daga Cote d'Ivoire ke tambaya tsakanin bambanci tsakanin idda da kuma istibra'i.
Shi waɗannan hukumce hukuncin kashe uku ne.
Na'am.
Akwai istibra'i. Istibra'i shine kuta mahaifa.
Na'am.
Shi gini ɗaya ne. Shine ragin kauli.
Na'am. Malam, masu cewa uku ne ba.
Ina zuwa. Ai wanda shine ai nasi ya zuwa kai. Jini ɗaya ne don kubtar mahaifa. Shine macen da aka kama ta aka sar mata hajji ta yi zina. To ana sa aure ita za ta yi gini ɗaya don a tabbatar mahaifan ba ciki.
Mahaifan ba ku.
Wannan shine ake kira istibra'i. Shi macen da miji ya mata hul'i,
Na'am.
mace ne ta nemi miji ya sake ta, fansa da ita.
Ya sake. Na'am.
To in an riga an raba, ta doki kayan ta ba miji ya karɓa. To abin da ake bukatansa shine kuɓutar mahaifa gini ɗaya. To su mazaban namu suke ce a mai da shi gini uku. To ba su sami shiga ba a wajen sauran malamai, saboda gini ukun ta'abudi akwai shi a ciki. Saboda gini uku shine abin da Allah ke cewa in dai an saki mace lalala ya su ba da zalika amra.
Na'am, la ta
An ba da gam ne gini ɗaya gini biyu domin su yi nadama su koma auren.
Na'am.
Amma waɗannan da ake kira fashi ko talaka ba'ina ba sha an da ita ba.
Ya riga ya rabu. Na'am.
Shine ilarin da yake nuna cewa mace da ta yi faskanci ana sa aure da ita, an kama ta, ba wani ba kama ta ba, wani ba kama ta ba buƙata. To ana sa aure ta shi ta yi gini ɗaya, sunanta istibra'i. Haka ne ku yanga yadda bam da su yanzu. Ana so a saddaita shi ta istibra'i kafin a saddaita. Haka ne wanda an mata hul'i, mace ne ta fansa da kanta a wajen kotu aka rushe auren, to ita gini ɗaya za ta yi, shi ake kira istibra'i.
Na'am.
Amma idda shi ne macen da aka sake ta wanda take gangini ito shi ta yi gini uku, wanda ba ta iya gangini shi ta yi wata uku, shi ake kira idda.
Na'am.
Wanda take gane tana zubar da gini, tana yin gini, tana gangini, to za ta yi gini ɗaya, gini biyu, gini uku kafin a wannan lokacin tana ƙarƙashin mijinta, miji na dama ya dawo da ita.
Na'am.
Shi sa Allah ce la Allah la yuhdisu ba da zalika amra.
Amra, na'am.
In ya mutu ko ta mu za ci gado. To amma wanda ba ta gangini ko ima karama yarinya ce ko babba, to wata uku za a yi.
Tsohuwa, na'am.
Na fata an gane.
Na'am.
Kana gane wani karatun?
Na'am.
To wannan maganar su daban. Akwai takaba, shine wanda aka yi mutuwa.
Na'am.
Shi takaba ba kula da zancen gini, ana kula da zancen gini ne da kuma zamani. Shi sa Allah ke ce a yi wata 4 da kwana 10.
Masha Allah. Na'am.
To.
Wannan wata 4 da kwana 10 a ciki aka samu ginin biyu uku duk ya hisa. Watanni ake dubawa.
Shi wani ba jini ake
Eh, ba gini ake duba, amma ana duba gini inda akwai shakka. Inda wanda ba ta gan gini ne, an wata 4 ya kai tun da miji ya mutu ba ta gan gini ba, kuma yakan kai wata 4 da wani abu ta gan gini, ana shakkanta, to lokacin ta gama maza a jira a gan ta gan gini don ta fita cikin wannan shubha. Na fatan gane. To amma ko ta kaban Eh, amma akwai wani shubhan da ake kawo yanzu cewa takaba a yi takaba a yi idda cikin takaba.
da hudun nan ko ɗaya ta gani shikenan.
In mace ta gama kwana 40 ta ci ta fita ce duk abin ta gani dama, ko saurakin watannin idda ne. Wannan magana fatawan kuskure ne, ba shi da asali. Duk magabatan da suka yi wannan fata an kwanna mu wannan fatawa. Kur'ani faɗa ya yi karara wata 4 da kwana 10. Wannan togi ce duk wanda zai fassara wannan abu ba shi da wani dalili. Duk inda zaka fassara Kur'ani bai togi ce a cikin wannan ba. Kuma aka haka rayuwa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi haka ya zama tawatur. Saboda haka a ce wai ai kwana 40 shikenan, wannan kwana 40 shine za a yi idda, sauran takaba, wannan magana ce.
To malam, ta kwana wata 4 da kwana 10 sai aka ce mana za ta jira in ba ta gani.
A'a, in dai wanda mace ne mai gangina al'ada, shi mijin ya mutu.
Eh, na mutuwa nake nufi.
Eh, shi kuma mijin ya mutu, ana shakka ba ta gangina al'ada, lala ciki ne.
Da ta yi wata 4 da kwana 10 ba
Eh, ta yi kuma bayan ta gama wannan shana shakka akwai ciki.
Sai ta jira.
Eh, sai ta jira da wannan ciki.
Tambayar da wani kiso ina malam, to me kun ta jira, ba za a je a gwada asibiti ba?
A ta wannan kuma wani abu ne, gwada asibiti ko ba mai ko wata kwana 5 ma je a gwada mana. Ana magance. Kai bala to.
To malam,
ba ga yanzu a ce mutanenmu sai a ce wata ta zo na satin da ta wuce cewa shekara guda ita tana jin motsi yaro, amma ka ce abin nan ba ciki ba ne. Na ce yanzu kuma da na ke wannan abu kun hangi ne ko dan macijin ciki na ana gan shi yanzu, alhamdulillah. A je babban asibiti a duba. Wannan takahunat ya riga ya wuce. Amma rajin kauli a ce mace mai ciki tana gan illa, ya zai rushe wasu abubuwa hukumce hukumce da yawa, zai rushe hukumce hukumce da yawa. Domin an saki mace in dai har tana da ciki za ta gan idda. Baki ɗaya hukumcin da Allah ce ya ayyuhan nabiyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Jinin fa shi ke bambanta zance mai ciki da mara ciki. Shi ka gan ciki ma za a iya gan jinin al'ada. To da me za a gane bambanci wanda ta gama idda wanda ta gama idda ba? Magana ce babba. Shi sa malikiya da suka zo nan shi suka tura cikin zuwa har wata barkata a can. In ta kai wata 7 wata kaza sai gan shi a ce wannan cuta ne, amma aslan wannan jinin za a ganta wani cuta ne da ba a duba. Amma mai ciki da wuya ta ga ginin al'ada da wani abu.
Na'am. Malam, na fahimci tambayar Malam Fatima daga Jigawa take magana cewa ta haihu ne a cikin watan Ramadan, sai ta ɗauki wajen kwanaki, waɗansu kwanaki ba ta sami azumi ba saboda nifas da take yi. Daga baya kuma sai
da ta wahar da mutace kawai cikin nifasan nan ba ta azumi ba.
To wannan kwanakin da ba ta yi azumi ba sai ta ciyar, sai kuma da jini ya ɗauke sai ta ci gaba da azumi, ta ɗauki azumi.
Ba maja cikin ibada, ba maja. Maja ta rabu. Ba maja ciki. Ya za ta yi ta yi rabin azumi kuma ta ciyar da rabin? Waye mata wanda fatawa?
Na'am.
Ta yi kuskure.
To me za ta yi mana?
Ramuwa wannan azumi ta samu.
Wannan kwanakin da ta ciyar da za ta rama.
Ba dalilin da ta ce shi ta yi wannan.
To malam, Allah Allah mai da ku gida Allah ƙara lafiya.
Ta rama wannan azumin. Ta samu lafiya.
Allah ya ja kwana ya albarkaci rayuwa masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya kare mu, ya amintar da mu baki ɗaya, ya kare mu daga sharrin duk abin da ya halitta. Wanda abokan aikin suka tana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Zo kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na.